Akan karɓar sadaka daga dukiya ko tsuwurwuri na halal. Allah yana karɓar sadaka ko kyauta ya ba da lada ga wanda ya yi, amma da sharaɗi in ya yi da dukiya ta halal. Ba a satar kuɗi a yi sadaka, ba a 419 a yi sadaka, ba a yin dukkanin wata mu'amala wacce musulunci ya haramta ta kuma a ƙarshe ka ce bari ka je ka yi sadaka, kana ganin kamar in ka yi sadakar to wancan haramcin ya gushe ko kuma an rage zafi, to ba a wannan. Akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda suke da irin wannan tunani kuma shaiɗan ke riya musu, musamman ma'aikatan gwamnati. Saci kuɗin mutane sai ka zo ka ba da gudunmawa in ana gina masallaci. Sato biliyan 1, in ya so sai ka fitar da miliyan 1, 2, 3 sai ka bayar ka ce a gina masallaci. Ko kuma ka ɗauki waɗansu alarammomi ko wasu malamai su je aikin haji, su je su yi umara, su yi ma ɗawafi kuma da kuɗin sata. Ma'ana Allah za a yi wayo kenan. Ba inda Allah subhanahu wata'ala ya ce dole sai ka yi sadaka, amma akwai wajaje bila adadin da Allah ya ce da kai kar ka yi zalunci, kar ka ci haram, kar ka saci kuɗin mutane. Da haka in kwa kai wannan, ko da ka yi wancan to bai ɗauke maka zunubin wannan ɗin ba. Na fata an gane. Kuma ba dole ba ne ba ma dan kayi Allah ya karɓa, saboda ka'idar inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne baya karɓa sai mai tsarki. An gane ko? Allah baya karɓar sadaka daga dukiyar haram, daga dukiyar sata, daga kuɗin 419 ko kuɗin zamba cikin aminci ko makamancin haka. Wa tarbiyatuha, kuma ita sadaka ko mun kankantarta, Ubangiji yakan tattale ta ya kiwaci ladanta ga mai ita har a wayi gari ala ranar lahira ta zama.